Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Zee 'yar Bariki kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin matuƙar tsoro da razana Tali ta juyo tana kallon Zee, jikinta ya kama rawa, alamun rashin gaskiya ya bayyana ƙarara akan fuskarta. Ƙarasowa Zee ta yi har gabanta, ta zura hannu cikin bra ɗinta ta ɗauko kwalbar maganin. Tana dubawa da sauri ta saki kwalbar a ƙasa saboda wani mugun wari da ƙarni da ya daki hancinta. Shaƙe Tali ta yi, cikin tsananin ɓacin rai ta fara magana. "Tali, da ke fa nake, ki bani amsa, uban menene wannan kika samu a cikin abinci? Kashe ni zaki ne?" Idanuwan Tali gaba ɗaya sun yo waje saboda tsoro, cikin rawar murya ta fara magana. "Wallahi ba kashe ki zan yi ba." Tana faɗin hakan a rarrabe saboda bala'in tsoro. "Ƙarya kike Tali, ki faɗa min gaskiya idan ma wani ne ya turo ki. Kin san bana son ƙarya." Ƙara Tali ta saki saboda shaƙar da Zee ta mata. Numfashinta ma da ƙyar yake fita. Sakinta Zee ta yi ganin tana ƙoƙarin hallaka ta akan abin da bata da tabbas akan shi. Tsugunnawa Tali ta yi tana ƙoƙarin kukan munafurci. "Yanzu Zee, dama akwai ranar da kike tunanin zan cutar da ke bayan tarin ƙauna da soyayyar da kike tsakaninmu? Baki san ko mene ba. Kawai kika ma yanke hukunci. Amma ba komai, na gode da wannan tukuicin naki. Amma ban yi zaton haka daga gare ki ba." Ta ƙara fashewa da wani sabon kuka kamar gaske. Jikin Zee ne ya yi matuƙar sanyi da jin kalaman Tali. Tsugunnawa ta yi ta rungumo Tali jikinta. "Ki yi haƙuri Tali, na san na miki mummunar fahimta, amma kin sani ba na iya controlling ɗin kaina idan irin haka ya faru. Amma Tali, ina son ki faɗa min gaskiya, domin idan kika min ƙarya kuma na zo daga baya na gano gaskiya, kin san ba za mu kwashe da daɗi ba." Jan majina Tali ta ce, "Wani maganin ƙarin sha'awa ne aka bani, aka ce min yana tayar da sha'awa sosai. Shi ne na ce ke ma bari na saka miki ki ci, na san za ki buƙaci namiji saboda na gaji da ganin ki a haka." Ba wani banzan kallo Zee ta wurga wa Tali. "Kar ki raina min hankali Tali, maganin uwar tada sha'awa, wannan abin mai shegen warin tsiya, kuma shi maganin ne ake zubawa a abinci? Ai dama na san ba za ki taɓa yarda da ni ba, amma wallahi haka yake, ni ma haka aka bani kuma na sha ya min aiki sosai." Nan dai Tali ta hau marairaicewa tana rantse-rantse har ta samu ta shawo kan Zee ta amince, amma da ƙyar sai da ta ɗauko kwalbar ta siɗe sannan Zee ta haƙura. Abincin ma da ta ɗora zubar da shi Zee ta yi. Allah ya so ma bata zuba taliyar ba. Washegari Zee ta tashi da ciwon mararta. Tun dare take jinsa kaɗan-kaɗan. Dama time ɗin period ɗinta ya yi, tun asuba take fama. Gashi jinin bai zo ba, gari na fara haske ta ɗauki wayarta ta kira Dr. Kabir amma bai ɗaga ba. Da taimakon Jeboy ta samu ta shirya, gurin 7:30 ya sauke ta a Aminu Kano Teaching Hospital. Ƙara kiran Dr. Kabir ta yi amma bai ɗaga ba. A lokacin ciwon marar ya fara mata sauƙi. Sauka ta yi daga motar ta ce wa Jeboy ya je wajen kasuwancinsa, idan ta gama za ta kira sa. Za ta jira Dr. Kabir ɗin a reception. Kin yarda Jeboy ya yi ya ce sai dai su zauna tare tunda ba ta da lafiya, amma Zee ta lallaɓa ta ta ce masa ai ta ji sauƙi. Da ƙyar dai ta samu ya tafi ya bar ta. Tafiya take yi cikin takunta na ɗaukar hankali, riga da siket ne yau a jikinta na wani haɗaɗɗen lace baƙi da ratsin yellow. Ta kafa ɗaurin ɗankwalinta, gaskiya dai masha Allah ta yi kyau tamkar ba mai ciwo ba. Ta yafa wani siririn mayafi yellow, ga daddaɗan ƙamshinta da duk inda ta gifta sai ya gauraya wajen. Tun da ya shigo asibitin yau ya ji shi cikin wani irin yanayi, bugun zuciyarsa ne ya ji yana tsananta, wanda bai san dalilin hakan ba. As gentle ɗinsa da ke tafiya, nurses na ta kwasar gaisuwa, hannu kawai yake ɗaga musu yana wucewa. Sai wajen 8 saura Dr. Kabir ya kira Zee. Bayan sun gaisa yake neman afuwarta akan kiran da ta masa baya kusa da wayar ne. "Ayya doctor, babu komai. Kwana biyu na ji ka shiru ɗif, ko nema na baka yi balle ka kira ni. Ka ji ya jikina? Don Allah ƙanwata ki yi haƙuri. Na san na yi laifi, a min afuwa." Dariya Zee ta yi ta ce, "Babu komai doctor, jikina kuma kwana biyu da sauƙi, amma yau ya tasar min. Na sha magunguna amma ya ƙi bari na, shi yasa na kira zan zo ka min allura. Amma na ji shiru. Yanzu ma ina asibitin ina jiran ka." "Wayyo ƙanwata, sannu, amma ba zan samu damar shigowa yanzu ba. Sai dai na san yanzu abokina ya zo, ki je ofis ɗinsa zai duba ki." Ras gaban Zee ya yanke ya faɗi, domin ita kwata-kwata ta manta da wani Dr. Mahmud a duniya. Sai yanzu ya tuna da shi kuma ta tuna da badakalarsu. "Hello Zainab, kina ji na kuwa?" Ajiyar zuciya Zee ta sauke ce, "A'a doctor, zan jira ka har ka zo." "Ƙarfe nawa za ka zo?" "Look Zee, kin san fa ciwon ki zai iya dawowa a ko da yaushe. Ni kuma zan kai 12 haka, kin ga it's better kawai ki je ya duba ki, na san yanzu ya zo." Ba ta son musu, musamman ma Dr. Kabir.
Take ganin girmansa da ƙimarsa. Shikenan doctor, na gode, bari na ƙarasa ofis ɗin nasa. Yauwa ƙanwata, Allah ya ƙara sauƙi. Amin doctor, na gode. Suka yi sallama ta kashe wayar. Jikinta ne ya mata sanyi wanda ta rasa dalili. A hankali cikin sanyin jiki ta miƙe ta nufi ofis ɗin nasa domin bata manta inda yake ba. Zuwan sa kenan ofis ɗin nasa. Zama ya akan kujerarsa yana maida numfashi. Gashi bugun da zuciyar take masa ya tsananta. Tunda ta tunkaro ofis ɗin nasa, gabanta yake ta faɗuwa, ta rasa dalilin hakan. Haɗa fuska yayi saboda ma kar ya raina mata hankali irin na wancan karan. Cikin jarumta ta murɗe handle ɗin ƙofar ta buɗe ta shige. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya fara ziyartar hancinta. Bata san sanda ta lumshe idonta ba, tana ƙara buɗe ƙofofin hancinta domin ta samu damar shaƙar ƙamshin da kyau. A hankali ya buɗe idonsa jin an turo ƙofar ofis ɗin nasa. Idanuwansa ne suka sauka a kanta, tana tsaye tamkar an dasa ta. Ƙara waro idonsa ya yi waje domin tabbatar da abin da ya gani. Bugun zuciyarsa ne ya ƙaru, ya fara bugawa da sauri da sauri. Ko daga bacci ya tashi ba zai kasa gane ta ba, duk da sau ɗaya ya taɓa ganin ta a zahiri, amma a baɗini kullum hotonta yana nan bayyane a cikin zuciyarsa. Haɗa fuska ya yi, ya ɗan buga tebur ɗin gabansa. Da sauri Zee ta buɗe idanuwanta, wata matsananciyar kunya ce ta kama ta. To me za ta ce masa? Kawai ta shigo ofis ɗin mutum kawai ta tsaya. "Madam, lafiya? Kika shigo min ofis without excuse? Ko sallama babu?" Ya faɗa hakan yana ƙara tsuke fuska. Zee ta san ita ce ba ta da gaskiya, amma tsabar hali irin nata sai da ta haɗa fuska ita ma. Ba tare da ta ce masa komai ba ta ƙarasa gabansa ta ja kujera ɗaya ta zauna tana ɗora ƙafa a kan ɗaya. "Ba ka gane ni ba, doctor?" Tambaye sa cikin rainin hankali. Banza ya mata bai ba ta amsa ba. Ya fara abin da ya kawo shi. Kusan 20 minutes babu wadda ya ce kala a cikinsu. Yau kam Zee ƙura masa ido ta yi tana ba wa idonta abinci. Shi ko sai wani ƙara a tsuke fuska yake yi, wanda a zahiri kallonta yake ta ƙasan ido. Aikin da yake yi ma ba zai ce ga abin da yake ba, ganinta gaba ɗaya ya rikita sa, amma ya daure ya nuna tamkar bai san tana gurin ba. Ita kam Zee yau gaba ɗaya shariyar tasa ba ta damunta ko kaɗan, kawai ta tsinci da kanta da son kallonsa. Kaɗan kaɗan cikinta ya fara murɗawa, alamun ciwon yana son ya dawo mata. Rintse idonta ta yi tare da dafa cikin nata. Tun yana mata kaɗan kaɗan har ya fara ƙoƙarin kai ta ƙasa. Wata murɗawa da cikin ya mata bata san sanda ta yi ƙasa ba. Ta sauke daga kan kujera tana yarfa hannuwanta. Banza ya mata yayi tamkar bai san me take ba. Ci gaba yayi da kusinta. Wata ƙara ta saki tare da bajewa ƙasa. Da sauri ya ɗago idanuwansa yana kallon ta. Ganin ta hakan ya tada masa da hankali. Nan da nan ya ruɗe, bai san sanda ya tashi ba. Kawai ganin sa yayi a gabanta. Zuwa lokacin Zee ta galabaita sosai har ta fara hawaye. Tattausan hannunsa ya sa ya ɗago ta. Kallon ta yayi cikin ido. Da sauri Zee ta yi ƙasa da nata idon saboda kwarjininsa da kuma wani abu da ta hango daga idonsa yana shiga cikin nata idon. Hannunsa ta kama tana girgiza masa kai alamun ya taimake ta. Wani irin shock ya ji lokacin da ta riƙe masa hannu. Wani baƙon yanayi ya ziyarce shi. Lumshe idonsa ya yi tare da tauna lips ɗin nasa ƙasa. Kukanta ne ya tsananta. Hakan ya dawo da shi daga duniyar da ya tafi. Cak ya kinkime ta ya nufi ɗakin da ke cikin ofis ɗinsa da ita. Duk da matsanancin ciwon da take ji, hakan bai hana ta yin luf a jikinsa ba. Tana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa. Wata irin natsuwa ta ji ta ziyarci zuciyarta. Gaba ɗaya ta maƙalƙale shi tana zuba masa kukan shagwaɓa. Da ƙyar yake iya ɗaga ƙafarsa saboda gaba ɗaya jinta a jikinsa ya saukar masa da wata muguwar kasala. Kwantar da ita yayi akan gadon, amma Zee ta ƙi sakinsa, sai ƙara riƙe shi take. Wata uwar tsawa ya buga mata. Da sauri Zee ta sake sa. Wani mugun tsoro ne ya ziyarce ta. Wata muguwar harara ta wurga mata, amma bai ce mata komai ba. Kayan aikinsa ya ɗebo ya fara duba ta. Dauriya kawai yake yi, amma kusancinta da shi ya saka shi a wani irin yanayi. Ita kam Zee rintse idonta ta yi saboda wata matsananciyar kunyar da take ji. Hakan ya sa ta kasa buɗe idonta balle ma ta kalle sa. Allura ya haɗa ya tsikara mata da mugunta. Wata zabura Zee ta yi ta faɗa jikinsa tare da riƙe hannunsa. Hararta ya yi tare da mata nuni da ta sauke a jikinsa. Maraice murya ta ce, "Allurar ce da zafi. Don Allah ka min a hankali." Cikin wata shagwaɓɓiyar murya ta yi maganar, wanda ita kanta bata san ta yi ba. Lumshe idonsa ya yi tare da lasar lips ɗinsa. A ransa ya ce, "Yarinyar za ta kashe ni da salonta. Ina zaman zamana za ta janyo min jaraba." Still dai har lokacin bai ce mata komai ba sai hararar da yake aika mata. Janye jikinta ta yi daga kusa da shi. Ta yi rub da ciki tana jiran ya ƙarasa mata ɗayar allurar. Yanda ta kwanta hakan ya ƙara fito da shape ɗin jikinta sosai. Dukkan jarumtarsa Ya ƙarasa mata allurar, yana gamawa ya fice daga ɗakin. Tashi tayi tana mulmula gurin da ya mata allurar. Ciwon marar ya ragu, sai dai wani dum da ƙasan marar ta yi mata. Ji ta yi kamar jinin ya fara zuba daga cikin jikinta. Da sauri ta miƙe ta koma ofis ɗin nasa. Ba tare da ta ce masa komai ba ta zari jakarta da ke kan tebur ɗin ta fice. Mamaki ne ya kama sa ganin yadda ta fice bata jira ya rubuta mata magunguna ba ko kuma ya mata ƙarin bayani akan ciwon ta. Zee ko Jeboy bata kira ba ta tari Napep ya kai ta gida. Haka kawai ta ji tana kunyar ta fara bleeding a gabansa. Lumshe idonta ta yi tana tuno moment ɗinta a jikinsa. Har yanzu ƙamshinsa ya ƙi barinta, abin da ya fi tafiya da imaninta a jikinsa. Laushin fatarsa tamkar ta jariri. Ga tsananin kyawun da Allah ya masa, gaskiya guy ɗin nan ya haɗu. Ashe da gaskiyar Tali, amma matsalarsa zafin rai da masifa da shegen miskilanci, Zee ta faɗi hakan a ranta. Tsaki ta ja tana jin haushin kanta da tsaya tunaninsa. Miƙewa ta yi ta shiga sabgar gabanta. Gaba ɗaya kenan Zee. Tali manyan gari, yanzu ma gurin Jeboy ɗin zaki je? Wallahi kuma Sahira, rabona da shi tun jiya a gidan Zee. Ko waya ma ba mu yi jiya ba saboda takaicin kama ni da Zee ta yi. Amma wallahi wallahi sai na cika burina akan Zee. Ke dai kawai ki zuba ido ki kallo. Yauwa Sahira, ni na yi gaba, kin ga ya turo min number ɗakin hotel ɗin da za mu haɗu. Tali ta faɗa hakan tana miƙewa. Wani banzan kallo Sahira ta mata ta ce, Tali, don Allah ɗan bani wayarki na gwada wata number. Haba Sahira, sai da na miƙe da can baki tambaye ni, ki yi haƙuri, just 2 minutes ma yayi yawa. Miƙa mata wayar Tali ta yi ta ce, sai ki yi haƙuri don kin san bana wasa da kiran Jeboy. Karɓar wayar Sahira ta yi ta yi forwarding message ɗin da Jeboy ya mata. Sai ta goge sannan ta miƙa mata. Sallama suka yi ta fice. Sahira tana ganin Tali ta fice ta miƙe da sauri, jikinta har rawa yake, ta zari mayafinta ta kulle gidan ta fice ita ma, a ranta tana cewa za ki ci ubanki ne yau Tali. Wunin yau gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta, ta rasa me yake damunta, amma ta danganta hakan da ko period ɗin da take yi ne. Guntun snacks ɗinta na jiya ta ci, amma yau ko girki ba ta yi ba, tana kiran Jeboy wayarsa ta ƙi shiga. Falo ta dawo ta kunna kallo ko ya ɗebe mata kewa. Tana cikin kallonta aka yi knocking ƙofar falon. Tashi ta yi ta buɗe, mamaki ne ya bayyana akan fuskarta ganin Sahira. Murmushi ta mata tana mata sannu da zuwa tare da bata hanya ta wuce. Bayan sun zauna ta dubi Sahira ta ce, kamar na gane ki, ko ke ce Sahira ƙawar Tali? Eh, ni ce Zee, ashe za ki gane ni. Murmushi Zee ta yi, zan gane ki mana, bari na kawo miki ruwa. A'a, ki bar shi, sauri nake yi. Dama saurayin Tali da suka fita ne ya kira ni ya ce min Tali ta faɗa hotel ɗin da suka je. To ni kuma na rasa wa zan kira mu je na ɗauko ta tare. Ban san faɗa wa mama hankalinta ya tashi, shine na ce bari na zo mu je tare. Inna lillahi, garin ya, me ya samu Talin? Zee ta tambaya cikin tsananin ruɗewa. Wallahi ban sani ba ni ma, sai dai mu je. Da sauri Zee ta miƙe ta kashe socket ɗin falon, ko mayafi bata ɗauka ba saboda ruɗewar jin ƙawarta ba lafiya. Key ɗin mota kawai ta ɗauka suka fice daga gidan. Sahira kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna, yau za ta ci uban Tali. Ta san idan ba haka ta yi wa Zee ba, babu yanda za a yi ta yarda da kai ta wajen Tali. Jeboy ne kwance kan Tali ya yi mata rumfa, kissing ɗinta yake tamkar ya samu sweet. Ba ƙaramin daɗin hakan yake ji ba. Tura masa harshen ta yi bakinsa, da sauri ya cafka yawun bakinta yana zuba mata haɗe da tanɗewa. Ba ƙaramin daɗi hakan yake mata ba. Dan Jeboy ya ƙware wajen kissing ɗin mace. Sun daɗe suna tanɗe juna kafin ya zare bakinsa ya kamo kan nononta. Murza su yake cikin wani irin salo da ya sa Tali tsumawa. Hannunsa ɗaya ya sa yana murza nipples ɗinta kafin ya kai bakinsa ya fara sucking breast ɗinta haɗe da ɗan ciccizawa ta yanda ba zai mata zafi ba. Harshenta ta zaro tana hura masa kunnensa haɗe da zagaye su tana lasa. While hannunta ɗaya na kan nononsa tana murza nipples ɗin shi. Wani irin gurnani da numfashi suke fitarwa dan abin ba ƙaramin sugar yake masu ba. Sun daɗe a hakan suna jiyar da junansu daɗi. Bakinsa ya kai sai dai saitin kunnen Tali cikin whisper ya ce, "My Tali, please ki sha min burata." Cikin yanayin tsumawa Tali ta ce, "Okay my heart." Ɗaga ta yi ya kwanta flat a bed ɗin, joystick ɗinsa da ke ta harba iska Tali ta riƙe tana murza ta a hankali, kaciyarsa ta sa a kan harshe tana ɗan laso yawun bakinta. Wani irin numfashi Jeboy ya saki ɗan ya ji daɗin abin da ta masa. Wasa ta fara yi da twins ɗin shi, ta murza masa su cikin wani irin salo, wani irin ziri ya ji yawun bakinta ta zuba mata, sannan ta tura ta bakinta tana tura ta a hankali tana cirewa a hankali. In ta yi kamar sau biyar hakan sai ta ƙara zuba mata yawu ta tura Ta kai 10 minutes tana hakan kafin ta fara da sauri-sauri. Wani irin daɗi J-boy ya ji, don yarda Tali take masa ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Ta haɗiye ta shayar da shi daɗi kafin ta saita burarsa a belly. Ta tura sukuwa take yi a kansa. Tun daɗe hakan kafin ya kwantar da ita, shi ma yana sakar mata kwatso. Ash my J-boy, my heart, ta ci gaba da daɗi sosai. Na baka kaina, kai yadda kake so. Ya daɗe yana shayar da ita zumarsa kafin ya juya ta kansa ya fara caccakar ta da lafiyar burarsa. Cikin 20 minutes suka ƙaraso hotel ɗin saboda gudun da Zee take yi. Duk da nisan hotel ɗin, hankalinta gaba ɗaya a tashe yake, tana matuƙar son Tali sosai a rayuwarta. Tana parking suka fito a tare ita da Sahira da sauri. Tambayar ɗaki mai namba 21 suka yi, aka ce musu yana sama. Zee har da gudunta, ita Sahiran ma tausayi Zee ta bata yayin ta damu da Tali haka. Ɗaki na uku a sama shine ɗakin Zee. Tana tura ƙofar ta ji ta a buɗe. Da sauri ta danna kai, murza idonta ta yi domin tabbatar da abin da ta gani. Hannunta ta kai bakinta ta ciza da ƙarfi har sai da ya yi, domin tabbatar da ba mafarki take yi ba. Zafin da ta ji ya tabbatar mata zahiri ne abin da ta gani. Tali ce kwance a kan J-boy suna having sex, nononta ɗaya a bakinsa, ɗayan kuma yana lailaya mata, ita kuma tana ta ihun daɗi. Wata irin buguwar zuciyar Zee ta yi. Ƙwaƙwalwarta ce ta tsaya cak da aiki, numfashinta ya ɗauke.
Jama'a, a yau muka kawo ƙarshen wannan littafin.
Mai suna Zee 'yar Bariki kashi na 20.